على محمد وعلى آل محمد كما باركت على
Babu ƙaramin nan, ƙaramin waya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله.
Yawwa.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman dawowa domin ci gaba da fassara littafinsa mai girma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka cikin abin da muke karantawa, mu masu karatun da masu sauraron mu gaba ɗaya mu. Abin da muke yi na kurakurai saboda kasance mu ‘yan adam, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya mu. Muna roƙon Allah taimako da gudunmawa, ya mana gudunmawa cikin wannan tafsiri za mu gabatar yanzu. Allah ka taimake mu. Wannan tafsiri yana gudana a cikin masallacin Juma'a na ɗaya a cikin garin Jalingo, headquarter mulki ta jihar Taraba a ƙasar Najeriya. Wannan masallaci mallakan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi almarhum Sheikh Ismail Idris ya asasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta malam kurakuransa da malamin sa na tauhidi fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororinmu tun da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa da majalisar gudanarwa da agaji tun da ƙasa har zuwa ƙasa, Allah ka saka musu da alkhairi. Muna addu'a ga mai martaba sarkin Muri Alhaji Abbas Jidda Haka ne? Allah ka ƙara, Allah ka saka musu da alkhairi. Da wannan ƙungiyar, Allah ka saka musu alkhairi gaba ɗayan su. Yan midiya wanda suke ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan karatu a duniya yake shiga ta ko'ina, Allah ka saka musu da alkhairi. Shugabanninmu da jiha daga majalisar malamai da gudanarwa da agaji da suke ba da gudunmawa, suke taimaka da 'yan kwamitin wannan tafsiri, Allah ka saka musu da alkhairi. Yau 11 ga watan Ramadana, watan tara, hijiran fiyayen halitta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, miladin Annabi Isa dan Maryamu alaihi salatu wasallam ta shekara 2024. Muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 255 daidai a martani insha Allah. Aya ta 256 a sharhi. Allah ka mana guduma da gudumarka, ka mana kariya da kariyarka, ka mana taimako da taimakonka. Allah ya ci.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي.
Na'am.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Suma zakara, mala ya ce sannan Allah ya ambata hukuma hukuncin attiba'a mabiya tilkal ahkam, wancan hukunce hukunce, idza lam takun fi'atun, idza lam takun fitnatun, in ba su kasance su fitina ba ne bainal mu'minin, tsakanin masu imani, wal kufar, da kuma kafirai. Wa wasafa, sai Allah ya siffanta kullan nau'in, kowace nau'i, min ha daga ciki, bin nisbati, da jingina su, lima ya tamassaku bihi, ga abin da yake riko da shi, min al ahkami, na hukunce hukunce, fi hayatihi, cikin rayuwarsa a dunawiyya, na duniya, wa misalihi, da misalinsa, fil akhirati, da kuma lahira. Allah ya ce la ikraha fi, babu tilas a cikin musulunci. Allah kulli an shiga fihi, a cikin sa. Idza qada al kafiru, idan kafiri ya kaskantar da kai, li hukumil Islami, ga hukuncin musulunci, wa kana min ahli zimma, ya kasance daga cikin kafiran amana ne. Kad tabayyana rushd, tabba shari'a ta bayyana, min al daga bata. Ai zahara, ya bayyana, bil ayati, da ayoyi, albayyana fi imana, cewa shi imani rushd shi ne shari'a, wal kufru, shi ma kafirci shi ne bata. Kamar ya kafir, duk wanda ya kafirce bi daguti, da gumaka, ya kafirce ma shaytanu, shaytan, aw al asnam, ko kuma gumaka, wa huwa shine yutlaqu, ana sake shi alal fardi wa jam'i, ga ɗaya ko kuma ga jami'in sa. Wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka, tabbas yayi riko, tamasaka, yayi riko, bil urwatil wusqa, da igiya mai ƙarfi, bil uqdi, da kulli abu hakam, wanda aka yi hukunci shari'a a kansa. Lan fisama laha, Allah ya ba zai tsinke ba. Lan qita'a laha, ba za ta yanke ba. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne bima yuqalu, ga abin da ake faɗi. Alimun, kuma masani ne bima yaf'alu, da abin da ake aikatawa. A musulunci ba a ce makafiri dole musulunta, ba a yi. Kuma aka ce ka musulunta, ce ba zai musulunta ba, sai ku ƙyale shi. Ba za ku ce ku kashe shi ba tunda ya ki sallah ba, ba haka. Sai ku bashi, Allah ne shi da shi ba. Amma ba da ma mutum ya ce shi musulmi ne, a ce tashi kai sallah, ya ce bari ba. A ce ka tashi, ya ce ai la ikraha fid din, to bai gane. Saboda haka idan mutum ya shi musulmi ne, aka tashi kai sallah, sallah azhar ko sai bai yi ba. Sai a ƙyale shi, a je a dawo. Rana ta kusa faɗuwa, a ce ka yi sallah ba ta azhar ko la'asar, ya ce ba zai yi ba. Ko kuma ya ce to zai yi ki. Rana ta faɗuwa, in aka ce yayi bai yi ba, rana na faɗuwa sai a kashe shi. Kafin a kashe shi aka tambaye shi, ka yadda da sallan? Sai ya ce ya yadda, amma bai yi ba. In an kashe shi za a gaje shi. In yana da 'ya'ya ko 'yan uwa ko iyaye za su gaje shi, haddan ne la kufran. An fahimta? Amma in ya ce shi bai da sallan ba, Ko kuma ya ƙaryata sallar, to ya yi ridda. In an kashe shi, dukiyarsa za a kai shi baitul mali. Kafiri ne shi, ƴaƴansa in yana da ƴaƴa ko ƴan uwansu ba su gaje shi ba. An fahimta? Wannan shine abin da musulunci ya tanada. Amma ga kafiri haka ba ka tilasta shi ka ce masa dole sai ya yi sallah. Musulunci babu wannan. Ci gaba.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu Allah waliyu shine majibinci, ai nasiru shine majibincin allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Allah samu a cikin su. Yukhrijuhum, yana fidda su, min zulumati, daga duhun kafirci. Al-kufr shine kafirci, ila nuri, zuwa ga hasken musulunci. Al-iman shine musulunci, imani. Allah ka kara mana imani. Wallazina kafaru, wanda suka kafirta, awliya'uhum, majibantansu, at-tagutu, sune shedanu, gumaka. Yukhrijunahum, suna fidda su, minan nuri, daga hasken musulunci, ila zulumati, zuwa ga duhun kafirci. Zukira, an ambata, al-ikhraj, fitarwa ne, imma muqabalata qawlihi, ko dai ya fuskanci faɗin sa, yukhrijuhum, yana fidda su, minan zulumati, daga duhun kafirci. Au fi man amana, ko ga wanda ya imani, bil nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallama, qabla bi satihi, kafin aiko shi, min al yahudi, daga cikin yahudawa, sun makafara bi, sannan kuma ya kafirce shi. Ulaika, irin waɗannan mutane wanda suke kafirce mu annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci, ashabun nari, sune yan wuta, hum su fiha, a cikin wuta, khaliduna, suna madawwama, ay maki suna madawwama, fiha, a cikin wuta, abadan, har abada. Me fikihun aya? Shine ka san da wa za ka yi abota. Kullum ka san da wa za ka yi abota, wa za ka aura. Idan Allah ya baka mata ta ƙwarai, za ta taimaka maka wajen aikin alkhairi. In za ka yi sadaka, sai ta ce ka ƙara. In za ta yi kai kyauta, sai ta ce ka ƙara. Idan Allah ya baka muguwar mata, in za ka yi sadaka sai ta hana ka, in za ka yi kyauta sai ta hana ka, ko ka fi ƙarfinta sai ta sa ka ka rage. To haka aboki yake. Ka duba wani littafi, siffan abokin zama na ƙwarai da kuma mummuna. Kuma anil mar'i la tas'al fasal an qarinihi. Shi mutum karka tambayi halinsa, tambayi halin abokinsa. Fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Kowane aboki da abokinsa yake koyi. Don me? Alhalu ya sariqul hala, shi hali yana sa. Qila la taqum ma'ahu, karka zauna tare su, karka zauna da mummunan hali. Bisal qarinu bila halin wala ƙarami. Tir da mai mummunan hali wanda yake bai da ɗabi'a. Yanzu in zaka to ce tafsiri har masallacin NTA, kai kai kai, da ƙafa, da wannan shedan ne. Da gun ƙwallo ne sai ku ci kilomita 10 ma ku tafi, ko isha, ko kallon dambe, ko za a yi wani wasa, ko za a yi wani gala, ko wani ƙauye ne can, sai ku tafi. Ba zai ce ya yi nisa ba, amma za ka yi tafsiri ce gashi an sha ruwan nan mun gaji. To shedan ne wannan. Gobe za ka tafi kaka gaya masa, dan zai hana ka. Ko mata ta ce ka dan zauna mana, in ɗaukan ka ce ke ma shirya mu tafi. Wannan shine tsiran lokaci ne, sati 3 mai zuwa war haka babu. To me kuma? Allah ka nuna mana lafiya. Sati 3 war haka an gama. Kwana 21, ga 21 na kai, akwai 32 ne. Lokaci ake sallata. Kar ka yi wasa da wannan damar da ka samu. Ina fata an gane. To saboda haka duk mutumin da zai hana ka aikin alkhairi, to ba mutumin ka ba, mutumin kirki ba, kar ka zauna shi. Zai fidda kai ne daga hasken musulunci ya kai ka duhun kafirci. Kuma ita rayuwa dole ne in baka yi sharan masallaci ba sai ka yi na kasuwa. Dole ne wannan. Ba dama a ce wai shi haka yake, bai daidai, bai sa ba, shi baya sabo, shi baya lada, babu shi. Wa hadainahu najdain.
Allah ya ce mun shirya ɗan adam hanya biyu, na jal khairi wa jal shar. Dole ɗan adam yana kan abu biyu, ko kana kan hanyar alkhairi ko sharri, in baka yi ɗaya ba ka yi ɗaya. Dole ne wannan. Wallahi ba dama a ce kai baka yi ɗaya ba, babu, baka isa ba. To saboda haka kullum mutumin kirki, in ka gane mutumin kirki da shi zaka ƙoƙari ka zauna. Zama da madaukin kanwa Bahaushe yake ce ya shi ke kafirin kai. Ci gaba a rama.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Suma zakara, sannan maɗaukakin sarki ya ambata fi ma ya ti cikin abin da zai zo, qissataini, labari guda biyu, azimaini, manya manya, ihdahuma, ɗaya daga cikin su, turshidu, tana shiryarwa, ila anna man utiya shay'an, duk wanda aka bashi wani abu, min mulkin duniya, daga mulkin duniya, wa rafa'a, ya samu ɗaukaka, ala ikhwanihi, ga ƴan uwansa. A gidanku Allah ya ɗaga kai baka kuɗi, to kar ka yi wa ƴan uwanka rowa, ka taimaka musu. Allah ya ba mulki, ka take su, ka tafi daga kai sai matanka, sai ƴan uwan matanka, kamar yadda yawancin ƴan arewa suke yi. Sai gan shi minista ne ko soja ko ɗan sanda ko kwastam ko ni mai kuɗi, sai je auro kafura daga kudu. In ka je gidan sai dai ka ji ana gwargwar gwargwar gwargwar. Ba Fulatani ne fa, me kun ka ji ana Fulatanci, dai ka ji ana gwargwar gwargwar, ka rasa wani irin yare ake yi. Ba Fulatani fa, saboda ya kashe kansa. Wai shi soja ne ko ɗan sanda ko kwastam ko ya kuɗi ko ɗan siyasa ne, ya je ya auro ta kafura daga can kudu. Gaba ɗaya ba za ka ji Fulatanci ba, ba za ka ji Hausa ba, ba za ka ji Barbarci ba. Na kira manyan ƙabilun ne da sauran ƙabilun arewa, ba za ka ji yaransu ba, sai dai ka ji can wani daban. ‘Yan uwansa in suka zo, ‘yan uwan matan su suke ba su wajen masauki, kaga ya lalace. Ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ko wansa ko ɗan uwan shi na jini, in ya je wajensa, ɗan uwan matan ne zai kai shi ɗaki ya nuna masa, kaga abu ya lalace. Saboda haka lokacin da Allah ya ɗaga ka, ka taimaki ‘yan uwanka tukunna, shi ake so. Amma ba wai an taimaka maka ba kai shiru, garin kuwa baka son zuwa, sai ka mutu a kawo gawarka, a yi ta kuka. Kuka mai za yi lokacin da kake da baka amfana da kowa ba? To wannan ita ce musifar yawancin 'yan arewa suke. Sai ga ɗan nan maimakon Bafulatani ne mutumin Jalingo ya auri Bafulatana musulma 'yar uwarsa, ya je auro kafura. Wai dan boko ne. Ya samu wani mugun malami ya bashi fita wai za a aure su. Duk wanda ya ce za a auri kafura kafiri ne shi. Ba inda aka ce auri kafura, babu shi. Saboda haka ba inda aka zo aka ce ka auri kafura, babu. Ka yarda da addinin ta kenan. Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Sun ce Allah uku ne, wanda suka ce Allah uku ne, Allah ce kafirai ne. Kai kuma ka zo ka ce a zauna da su, kai ma baka zama kafiri ba kenan. Duk wanda suka ce Isa dan Allah ne kafirai ne. Wanda suka ce Allah iya da ɗa kafirai ne. To ina aka ce ka aure su? Ina Ahlul kitabi suke? Ba wani Ahlul kitabi sai ahlul Qur'an. Duk wanda ya ce akwai Ahlul kitabi mahaukaci ne. Babu Ahlul kitabi sai dai ahlul Qur'an. Duk wanda ya ce akwai wani addini na motsi daidai ne kamar na musulunci, kafiri ne shi. Wallahi tallahi kafiri ne. Babu wani addini da yake motsi yanzu sai na musulunci. Ko ka yi musulunci ko ka yi kafirci, amma ba dama a ce kana wai kana daidai, wala babu kai. Saboda kan Allah baka taimaki yan uwanka yawa, sannan ka taimaka musu. Malam ya ce ka taimaka Allah ya ka yan uwanka, Allah ya takabbara, ka musu girman kai.
Suna sallama kana wani huci, kawu ko baba ko baba, wai kai dan uwanka ya zo. Kuskure ne abin da wasu suke yi. Kana na cikin Jalingo, dan uwanka ya zo daga karkara, ya kawo maka busasshen kubewa ko ya kawo maka kifi ko wani abu daga karkara kawo, ka shiga kunya aka kana faɗa. Ko su ba su da hankali, yau 11 ga wata ya zo, to ni ma me na samu, wata halin da ake ciki ba. Ai ya mahaukaci. Wannan surutun da kake a gaban ƴaƴanka da matanka, ka kashe ɗan uwanka. Mace kuma ba ta da hankali, tunda ka faɗi haka, ta sake in ta tashi sama to sai ta kwaɓa mishi da a kwano ɗaya. Ga zafi, ga zafi. Ya rasa yadda zai yi. Saboda ka zage shi a gabanta. Ƴaƴanka in suka zo so kalle sai su wuce. In babban ɗan ya zo kawai kalle ka zai wuce, wai ka zo za ka karɓi kuɗin babansa. Kuma kai ƙaninsa ne, ko wanka ne, ko babbanka ne, ko kawunka ne, kuma zuwan da ya rahama ne. In baka san rahama ba ne, ka je neman aure a ce to suna ƴan uwansa. Auren bariki kenan. In ya mutu kaga tana kuka, to bai da kuɗi. Kuka biyu suke yi. Kaga tana ta tsula kuka kamar da gaske take yi, to bai da sisi. Amma in yana da kuɗi, kukan dariya za ta rinka yi. Duk ɗan wanda ya zo ce ku tattare, kar ku bari su gani. Duk abu ga ta tattare, ta komai ta dunkule su. Ba za ma ta bari ku sani ba. Wannan shine. Saboda haka kada ɗan uwanka ya zo kai ta faɗa a gaban iyalinka, kuskure ne abin da kuke yi. Kawu ya zo, ɗan uwana ya zo, ko baka da komai sani da zuwa, baƙo yana zuwa ne da arzikinsa. In zai fita, ya fita da gafara. Ko baka da sisi ya zo, ka gode ma Allah. Duk lokacin da ka taimaki baƙo, Allah sai ya taimake ka. Kar ka zo ka ce wannan ya zo, yanzu ya ƙara mun awu kenan. Dama da arzikinsa ya shigo, Allah zai baka abin da zai ci. Saboda haka kar ka yi girman kai a kansu. Wala yahkumu, kar ko da ya hukunci, illa bima anzalallahu alaihi, sai da abin da Allah ya saukar musu. Wa illam yatawada, idan bai kaskantar da kansa ba, fa akhiruhu, ƙarshen sa alkhizyu, tabewa, wannada waddimari, da darkacewa. Wallahi shine ƙarshe. Idan Allah ya azurta ka kake taimakon ƴan uwanka, ƙarshe sai sun taimake ka. Kuma wallahi sai ka mutu. Kuma sai sun taimaki ƴan uwanka. Duk kuɗin da kake gani ka tara, kai ka tara kuɗi ba ruwanka da ƴan uwanka, to akwai ranar su, bari in gaya maka. Saboda kar ka ga Allah ya ɗaga ka kai ta musu girman kai, ka rinka korar su, ka je ka yi aure a can, ka ce kai baka so kowa naka ya zo. Za a gane kuranka lokacin da aka turbuɗa ka cikin ƙasa. Wasani na biyu, kissa ta biyu, turshidu, tana shiryarwa, ila annahu, yadda sha'anin yake, la su'ubata, babu wahala, ala shay'in, ga wani abu, abunda amara Allahu bihi, Allah ya umarni ya ce ayi, au hakama bihi, ko Allah ya hukunci da abu. Wa in kana fi zahir, ko ya kasance a zahiri su'ubatan, kana ganin wahala, wa huwa inda Allah yasir, to a wurin Allah ne sauƙi, wa sahlin, yana da sauƙi. Wal midaru, abin da ke kewayawa, ala sidiki, kawai a bisa gaskiyar niyyatul abdi, niyyar bawa, niyyatul abdi, niyyar bawa, wasu kai da karfinsa da iya kusa da wani al'ali maɗaukaki. Faqala, Allah ya ce, alam tara, shin baka gani ba, ko baka gani ba, ilal ladina, zuwa ga waɗanda, ilal ladina, zuwa ga wanda haje yayi jayayya, ai jadala, yayi jayayya, Ibrahim, da Annabi Ibrahim, fi rabbihi, game da ubangijinsa. An atahu Allahul mulka, dan Allah ya bashi mulki, ai hamalahu bataruhu, jiji da kai ya ɗauke shi, bi ni'matillahi, da ni'imar da Allah da aka masa, ala zalika, a bisa haka, wa huwa Namaruzu, shine Namaruzu. Idhi badal ne min haj, idhi qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, lamma qalahu, yayin da ya ce ma Annabi Ibrahim, man rabbuka, waye ubangijinka, allazi, wanda tad'una, kuke kira, ilaihi, zuwa gare shi, ko allazi, wanda tad'una, kuke kiran mu, ilaihi, zuwa gare shi. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, rabbi allazi, Ubangiji na shine wanda yuhyi wa yumitu, yake rayawa yake kashewa. Ai ya khluqu, shike halitta, ya khluqul hayata, shike halitta rayuwa, wal mautu, da mutuwa, fil ajsadi, a jikunan masu rai. Qala huwa, sai ya ce shi ma ana uhyi wa umitu, ya ce shi ma ai yana rayawa yana kashewa, bil qatl, kisa, wal afau, da yafiya, anhu, a gare shi. Wada abi rajulaini, ya kira mutane guda biyu, faqatala ahaduhuma, ya ce a kashe wannan, wata rakal akar, ya bar ɗayan. Falan ma ra'ahu gabiyan, yayin da Annabi Ibrahim ya gan shi ashe wawa ne, su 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 sha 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 ne. Kala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce muntaqilan, yana mai ciratuwa, ila hujjati, zuwa ga wata hujja, audahu min ha, wacce tafi wannan a fili. Sai ya ce to fa inna Allaha, tabbas Allah, yati bi shamsi, yana zuwa da rana, min al mashriqi, daga inda take fitowa, fati bi haka, zo da naka, anta kai, min al magharibi, daga inda take faɗuwa. Fa buhita, sai ya dimance, ya rikice, allazi, wanda kafara, ya kafirci, ai ta hayyara, sai ya rude, wanda hasha, ya rikice. Wallahu, Allah, la yahdi, baya shiryar da alqawma zalimin, mutane azzalumai, bil kufri, da kafirci. Kun gane ko? Yawwa, ila, zuwa ga kafirci, zuwa ga hujja. Al-ihtijaji ko hadhihi akhirul qissa, wannan shine ƙarshen labari, al'ula, ta farko. Wantaqala ila thaniyati, sai aka cira zuwa ga kissa na biyu. Namarudu, Allah ya bashi mulki na duniya ma za a ci. Ya yi gona kamar yadda Fir'auna ya yi, a gun Fir'auna ya gani, a gun Fir'auna, domin shi aka yi kafin Fir'auna. An ce Allah ya bashi shekaru mai yawa, ya yi kuma mulki, ya shimfiɗa mulki, kuma ƙarshe sauro aka turo ya kashe shi. Sauro wannan shi ya kashe. Ya zo ya tara abinci gaba ɗaya, in kuma sai kun durƙusa ku sa bakin ku a ƙasa, ku ce ya Ubangiji, sai ce yawa yawa, sai ba ku abinci. Da Ibrahim ya zo sai ya ce sannu Namarudu. Ya ce yaro ne wannan mara hankali, ya sunansa? Aka ce Ibrahim. Sai ya kira shi, ya ce ya bai ce masa Ubangiji ba? Ya ce a kai ba Ubangiji ba. Ya ce shi ba Ubangiji ba ne? Ya ce to waye Ubangijin? Ya ce wanda ya halicci sama da ƙasa, yake kashewa yake rayawa. Ya ce a shi ma yana kashewa rayawa. Ya ce a kawo masa mutane biyu, aka kawo, ya kashe ɗaya, ya ɗauki wuƙa ya sassara shi. Ya ce ɗaya tafi. Ya ce to ya kashe wannan, ya bar wannan. Annabi Ibrahim da ya gane shi wawa ne, shine masa wannan abun na biyu. Sai ya ce ma Annabi Ibrahim to ba zai ba shi abinci ba. Dama sai ka ce masa Allah, sai sa a ɗiba maka abinci. Kuma duk ƴan uwan gaba ɗayansu sun taho, kowa da raƙuma da jakuna da mangala, sai kun gaishe shi ba ku abinci. Ya hana Annabi Ibrahim. Ƴan uwan Annabi Ibrahim masu son shi, ran hankalin su ya tashi. Suka ce ai da ka ce masa ubangijin ya baka menene? Ce a ba mu bauta sai Allah. Ya to yanzu ana kai za ka yi ce Allah da ke bauta shi ba. Wasu kuma masu munafukai su yi ta murna. So kama tafiya, ce mu tafi. Shine da ya zo sai ya samu wata farar ƙasa, sai ya ce yawa idan an yi ruwa ƙasa ruwa na taruwa a bakin ƙofa na, bari na ɗibi wannan yashin fari na je na zuba a bakin ƙofa. Ya cire mangalansa, ya ɗiba, ya cika mangalansa tam, shi ma ya ɗora a kan jakinsa, ya kama hanya. Yana zuwa gida sai sa matar shi ta yi miya tana jiransa. Sai sauke a bakin ƙofa, bai mata magana ba, sai ya shiga ɗaki. Ya je kwanta, ya gaje kama bacci. Ta gaba mata ba, ta leko sai ta gan shi yana bacci. Ta ce ah, mai gida ya gaji kenan. Sai ta buɗe mangala, sai ta ga malam alkama fari sal wanda babu irinsa. Ta ɗiba ta dafa masa. Da ya tashi ya yi sallah, ta masa abinci. Ka duba tafsir Imam Al-Qurtubi, ka duba tafsir Imam Tabari, ka duba tafsir Imam Ibn Kasir, ka duba Annubuwatu wal Anbiya, tarihin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam khalil. Amin. Saboda haka ya tashi sai ga abinci, ya ce a ya ce ka samu, ce kai ka kawo. Da ya buɗe sai ga alkama, ya ce Allah kenan, in ka bashi fawansa sai ya taimake ka. Saboda haka Allah ake bautawa, Allah ka taimake mu. Na'am, ci gaba aramma.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله، قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما، فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Au mala ya ce, au ai ra'aita, baka gani ba, kallazi kaman wanda alkafu za'ida ce, litadullu tana nuni ne ala annal mushabahata ma fil qissati mustamir, yana ci gaba abu. Ai kallazi kaman wanda marra ya zo wucewa ala qaryatin ga wani ƙauye, hiya Baitul Maqdis, ita ce Baitul Maqdis, rakiban yana hawe, yana kan ala himarin a bisa jakinsa, wa ma'ahu tare da shi silatun, haka ne ko, tinin wa qadahin asir, tare da shi dai akwai abincinsa da kunu da me duka dai ga su na mala ya kawo su. Wasu malamai sun ce shine Uzairu bin Sharkhaya annabiyu, wasu kuma suka ce a'a, wani mutum ne ba musulmi ba, wasu suka ce a'a, Uzairu ne. Wa hiya khawiyatun, wannan gari tana rushashiya, saqidatun fadaddiya, ala urushiha akan gininta, ai suqufuha akan gininta, saboda rushewanta da Bukta Nasar yayi. Kala sai ya ce, shi wannan annabin kenan, Annabi Uzairu in muka ɗauka, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaushe Allah zai raya wannan bayan mutuwansu? Ai sun daɗe. Saboda haka isti'zaman ne li qudratihi ta'ala, sai ce fa mata Allah, yana faɗa haka sai Allah ya ce mutu. Fa albasahu, shikenan ya zaunar da shi ya mutu mi'ata amin, haka ne, shekara 100. Suma ba sa sai Allah itashe shi, ahyahu sai ya raya shi, li yuriyahu don ya nuna masa kaifiyati zalika, yadda ake kashewa a raya. Qala ta'ala lahu, Allah madaukakin sarki ya ce masa kam labista, kwana nawa kai a nan, zama nawa kai a nan, makasta huna, zama nawa kai a nan? Qala labistu, ya ce na zauna yauman wuni, au ba'da yawm, ko kuma sashin wuni. Li'annahu nama awwalin nahar, domin yayi baccin farkon rana, fa qubida, aka karɓi ransa, wa uhiya, aka raya shi, inda gurubi, lokacin rana take faɗuwa. Fa zanna, sai yayi tsammani annahu yawmun nau, yayi bacci ne na wuni. Qala, sai Allah ce bal a'a, labista mi'ata amin, ka zauna shekara 100, amma ba don a nuna maka cewa ka zauna zuwa shekara 100. Fanzur, ka duba, ila ta'amika, zuwa ga abincinka a tin ɗin nan, wa sharabika, da abin shanka, al'asir tsumika, lam yatasanna, bai canja ya tsami ba, ya tagayyar, bai canja ba, a tulin zamani, tare da tsawon lokaci. Wala ha'u qila asalun ne. Saboda haka duk wannan shekara 100 babu abin da ya samu kunin shi, iya nan daren sa kamar yanzu aka yi shi. Wanzur, ka duba amma ilahi marika, ilahi marika, zuwa ga jakinka, kaifa huwa, ta yaya shi? Fara'ahu, ya duba, mai yitan, ya gan shi ya mutu. Wa idamihi, kasusuwansa, baidun, sun yi fari, taluhu fi'ilana zalika li ta'lam wa linaj'alaka, don mu sanya ka ayatan, abin lura, alal ba'si, ga tashin alkiyama, ko kuma ala imkani kulli shay'in, a bisa yiwuwan dukkan wani abu a ran nahu, abin da muka yi niyya mu yi sai mun yi shi, ji Allah. Mu sanya shi linnasu, ga mutane. Wanzur, ka duba, ilal izami, zuwa ga kasusuwan, min himarika, na jakinka, kaifa nunshizuha, yanda za mu tada shi, bizai nuharrikuha, za mu motsa shi, wa narfa'uha, mu daga ta, summa nakasuha, sannan lulluɓe ta lahaman da nama. Fa nazara ilaiha, ya duba ya ga kawai wannan na tasowa, nama na tasowa, wannan na kasa. Falan ma ta bayyana lahu, yayin da ya bayyana masa, Yadda aka raya jakin, kala sai ya ce, a'lamu, ina sani, annallaha, lalle Allah, ala kulli shay'in, a bisa duka komai, qadirun, mai iko ne. An ce Annabi Uzairu ne da ya zo ya ga gari ya rushe, sai ya ce, to yaushe Allah zai raya wannan? Sai Allah ya ɗauransa. Sai da shekara 100 bayan ya tashi da abincinsa da miyansa da kununsa, ba abin da ya same shi. Sai aka ce, duba jakinka. Sai ga ƙasa na tasowa tana pop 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 pop. In ta taso kawai sai iya ganin gashi pop pop tana fitowa kawai, tana tankaɗe gashi. Ta tankaɗe gashin jakin tas, ta sake tasowa pop pop pop, ta sake tankaɗa fata tas, ta sake tasowa, sai ta ga gashin ya je ya samu fatan ya haɗu ya koma. Ta sake tasowa pop pop pop, kawai ta ringa ganin nama, ya ga ana tankaɗe nama, ya ga nama na fitowa ta nan. Ya zo kawai sai ga ƙashi farin saliya abu. Ya ga naman ya je yana shiga ƙashin kowanne, kowane gaba gaba yana zuwa yana kallo daga kai ƙwaƙwalwa na shiga, menene, jini kaza, nama, sai da ya shiga tas, sai ya zo ya ga fatan da abin ya zo ya shiga. Sai jakin ya tashi ya kuka, ya kuka. Eh, to mun nuna maka wannan ne dan mu masu iko ne a bisa dukkan komai, in ji Allah. Allah ce dan shi mai iko ne a bisa dukkan komai. To shine da ya zo gari, kamar yanzu ne mutum ya shigo Jalingo. In ya shigo Jalingo, ya ringa tambayan wani mutumin da ya rasu. Kai, bari mu ɗauko kankat. Wani ya zo yana tambayan maka Shehu Usman. Ka za ku ce mahaukaci. Ko Malam Bakar Gumi ya zo yake tambaya, za ka ce wannan ko baka gani. Ya ce, ya shigo nan sai mun yi magana Sheikh Abubakar Babu Gumi faɗa sun a nan, kuma yanzu na zo gaishe. Rasuwar Malam Abubakar Gumi shekara 30 ne da wani abu. Ko Sheikh Ismail mutum ya faɗa shekara 25, kaga za a ce akwai damuwa. A irgen musulunci 25, a irgen boko shekara 24. Sai zo yana faɗan yana neman mutanen da suka shekara 100 da mutuwa. Waye ne kai? Sai ya ce shine Uzairu. Uzairu wanda muke jin tarihinsa, kamar yanzu mu ce muna jin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai suka ce to ai dama Injila, Attaura an rasa ta, kuma an rasa wanda ya haddace ta kaf sai shi kadai. Shine ake ba su labari. Suka ce kai ne Uzairu? Aka yi to Uzairun da ake ba mu labari an ce ya haddace Attaura. Ya ce ku je ku nemo alƙalami. Suka nemo alƙalami da takarda. Ya zo sai da ya rubuce Attaura gaba ɗayanta daga farko har ƙarshe. Wannan ya nuna maka annabin Allah ne. Yana rubuta suka gani, wanda suka dan haddace wani gefe gefe suka ga haka ne. Sai suka ce la, wannan ai dan Allah ne. Shikenan suka ɓace. Shine Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara ibn Allah. To saboda haka wanda suka ce Uzairu dan Allah ne, Allah ce su kafirai ne. Wanda suka ce Isa dan Allah ne, su ma kafirai ne. Kaga duk wanda ya zo ya ce waɗannan kafirai ne, ya zo ya ce kuma addinin su na motsi, to shi ma dan uwansu ne. Allah ya tsare. Allah ka tausaya mana. To saboda haka ƴan uwa musulmi, mu rinka gane waɗannan karatuttuka, Allah ka ɗora mu a daidai. Na'am, sai ina.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Na'am.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Alhamdulillah. Ƴan uwa musulmi, Allah shine zamani. Yanda ya taho da zamanin kuma haka ake tafiya. Mai mukama yana cewa durma addahari haisu ma darar daharu. Juya da zamani, inda zamani ya juya ka bi shi, in ka ƙi ka zama ba ƙauye an baka. Duk inda zamani ya juya to ka bi shi, in ka ƙi to an ƙyale ka. Saboda haka jiya na yi maganganu game da midiya ɗin nan, da yadda na ce kun ga abin da yake faruwa a yau. Akwai ni dareto na SS, ina kyauta zaton yanzu haka yana kallo na, amini na ne.
Dab lokacin da Buhari zai sauka, ya ce, "Akramakallah." Na ce, "Ranka daɗe." Ya ce, "Matsalolin arewa yana da yawa." Ya ce, "Abokan zamanmu na kudu da na nan ba sa wasa da media." Ya ce, "In ka ɗauko newspaper yau, jaridu da mujallu, kashi 100 na Najeriya, 90 nasu ne. Ka ɗauko gidajen TV, manya-manyan gidajen TV da ake takama da su a Najeriya, nasu ne. In ka ɗauko su Channels, su menene, ga su nan duka ɗin nasu. Mu sai Liberty ita ce wanda muke takama da ita. Sannan kuma akwai wannan gidan jaridar namu na abun nan, akwai gidan TV su, kuma akwai gidan jarida, ko ba haka ba ne? In banda ita ba mu da wani gidan TV. Sai sa duk wani abin da ake faruwa a duniya sai ana ganin babu mu. Hatta musulunci, in ba dan albarkacin Yarabawa ba, kai ka ce ba musulunci a arewa. Me yasa? To ai sai mutum ya zo. Butrus Butrus Gali Balarabe ne. Lokacin da Laraba suka ce ba a ba wa Balarabe shugabancin Majalisar Ɗinkin Duniya ba, sai suka ɗauko suka bashi. Shi bai da Allah ba. Ya yi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya shekara 8. Da ya sauka, sai 'yan jarida, dama ka'idar su, duk inda kake so a duniya za a gina maka gida na na'isa ka zauna har ka mutu. Sai ana tambayan sa 'yan jaridu, "To ina za ka je yanzu, ranka daɗe?" Ya ce shi inda yake so ya zauna Najeriya. Sai suna mamaki, suna koya ta kuɗi. Kamar mutum ne yana rayuwa a Abuja, ka ce masa, "Ranka daɗe, yanzu ina kake so?" Ya kira maka wani daji, wani lungu mai macizai da ƙwari. Haka suke ganin Najeriya a wajensu. Sai suka ce, "Me yasa ka faɗi haka?" Sai ya ce a shugabancin da ya zauna, sai da ya je arewacin Najeriya ya ga ibadan da ake ne Allah ya karɓa. Ya ce makircin da Amerika ta tura ma Rasha, 19 ta tura, ta rusa Rasha, amma ta tura ma Najeriya 39 tana nan. Ya ce shi bai da Allah ba, amma in ma akwai Allah to iya Najeriya. Wallahi wannan abin da kuke ga muke shi ne. Duk duniya ba inda ya kai Najeriya mahaddata Alkur'ani, duk duniya ba hafizin Alkur'ani, duk duniya ba inda ya kai. Yawan sallah yanzu a Misira, in kai asuba ka samu 'yan Misira wanda suka je, in kai asuba ka zo azahar la'asar, kama ka security zai yi, ce kai dan ta'adda ne. Sai dai in kai asuba nan ka je can kai la'asar. Akwai ɗaliban mu suna nan a nan, 'yan nan state ɗin ne, sun gama lokacin da suka je Misira, liman ya tafi su ku dan Bukari ne yana nan, jiya ma ya kira ni a waya, mun a wannan shekarar jiya mun yi waya da shi. To muna da ƙarancin media, sai sa daga abu ya faru sai su yaɗa, sai ga duniya ta ɗau ɗumi. Amma abu in ya taɓa mu yau, shiru za ka ji. To ba mu da shi, ba mu san yadda za mu zo mu yaɗa ba. Kullum Sheikh Sani yana cewa wai siyasar mu siyasar tumakai. Ya ce ku rinka siyasa na akuyoyi, kar ku yi siyasar tinkiya. In ka kamo tinkiya guda 1000 a nan, kana yankawa ɗaya, sai ce ku kashi da ido, ku kashi da ido, ku kashi da ido, har ka kashe su duka. Amma kana taɓa tinkiya ɗaya, to haka 'yan kudu suke mana da abokan zaman mu waɗanda ba musulmi ba. Wani abu na faruwa sai su yi tsalle su yi tinga ihu, ai ta rubuce rubuce, ai ta faɗa a duniya, ga sun tada hankalin mutane. Amma mu nan sai a yi abu a gama ba wanda ya ci, don ba mu da media. Kuma muna da kuɗin, kuma muna da karatun, wayewa ce babu. Inda akwai wayewan ai da an yi, yanzu da ake farfadowa ai. To haka ko ga addini ba a wasa. Ga alaramma nan a zaune, bara duk wanda ya ji abin da ko bariya ne, kana zaune ana sa karatunmu a gidan rediyo uku da gidan TV. Na zo sai suka yi latti ba su fara ba. Sai mutanen local government na Gombe da kewayen Gombe, Borno, Yobe, ina suna ta kira na wai, "Akramakallahu, kwana biyu ban fara jin karatunka ba, wallahi tallahi har na gaji kira kira." Da na zo sai na fantsama magana, gashi na a zaune. To bara na ce daidai ne yanzu a zo a ce bara a sa karatunmu ba, kuma alhali ana sa, wani yana cewa kaza, wani ma ya ce kaza, wani ma ya ce kaza, daidai ne? To shine wani dan majalisa da su suka yi magana. Da na tashi na koma gida, akwai dan Bauchi ne, dan cikin garin Bauchi.
Sai mun a WhatsApp sai ya ce aka rama kalla ya mun voice abin nan. Ya ce karatun da ka yi jiya muna jin ka, muna China, haka muka ajiye muna kallon ka media. Ya ce kuma kana cewa wai ba a jin karatun ka. Ya ce mu kuma muna China muna ji. Yanzu haka yana kallo na. Dan Bauchi ne. Malam Dr. Sheikh Zakariya yanzu yana tafsiri a Yalwa. Baran sai ya kira ni, ya ce ƙanina ya kira ni, ya ce ga sunan a Madina, cikin mota a Madina an sa tafsiri na media. To wannan yanzu abin da muke yi, ɗazun Sani, Malam Sani ya kira ni daga Nijar. Ya ce mu malam a ba su shawarwari kaman wajen abun yana fita amma yakan ɗan yi gargada haka. Haka daga ƙasashen duniya suke magana wannan karatun namu. Wallahi ɗazun iya mutane da suke ta musu addu'a Abuja ina ne ma'aikata ba kaɗan ba. Gaskiya malam midiyan su yanzu sun yi daga satin nan sun dan gyaggyara shi. Ni kuma ban kiran su na gaya musu da su. To saboda haka Allah shine zamani. To saboda haka nake so mu taimaka musu, za mu yi musu lancin yanzu. Duk da yau ranar taimako ne, mu musu lancin domin su samu kayan su ƙara gyarawa. Ina fata an gane. Saboda haka kowa ya bayar fi sabilillahi, duk wanda ka ba da gudunmawar nan aka ji karatun nan wani ya ci, wallahi kana da lada har tashin alkiyama. Ka gyara ruhin ɗan adam ya ƙi ka gyara shi ba. Mutane dabbobi ne. Yanzu ka tafi umara ya fi ka ci da mutum lada, amma ka karantar da shi kuma ya fi ka ci da shi. Idan baka karantar da shi ba, ka ci da shi katon banza sai je ya barna. Luqmanul Hikima, ka duba wasaya min wasayatir rasul, ya ce karkaci da mai sabon Allah, in ka ci da shi ya koce saba ma Allah sai an raba muku. Yace ka ci da taqi. Saboda haka a gyara, da gwamnati ta san wannan abun, a gyara ruhin yara, a gyara media, a taimaki wannan aiki, mutane su shirya. Wallahi malam ya fi ka bar su haka. Me ke damun Najeriya ne? Jahilci yawanci. Shehu Usman ya ce karanta da ɗan adam sai ka bautar da shi. Yace in ka bar shi jahili sai ya hallaka kansa ya hallaka ka. Amma in ka karantar da shi sai ka sarrafa shi. Duk wannan abubuwan da ake ba jahilci ba ne. Saboda haka yanzu ni na buɗe wannan launching ɗin da sunan Allah, ni na ba da 5,000 fi sabilillah. Gashi nan zo karɓa, ina media suke. Ga na 5,000 tsakanina da Allah na bayar. Akwai mutane da nace shugaban ƴan agaji rubuta ka irga 5,000, zan kira suna. Saboda haka su ba da nasu gudunmawa kuma a nemi taimako fi sabilillah. Na ce a rubuta mu, ina fata an gane. Ni ban gane ba, na ce ka rubuta mu. Alhaji Ibrahim Raja ne wannan kuma? To Alhaji Ibrahim taimaka fi sabilillah, yana nan? Nawa ka bayar Alhaji? Baya nan? Eh?
Alhaji Raja zai ba da 10,000 insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Sai Honorable Lawan Abdulkarim yana nan? Honorable a taimaka fi sabilillahi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira wallahu yabsitu wa yaqbidu. Wallahu to shi ka da to kaga sai ya danke sannan kuma sai ya shimfiɗa, ko ba haka ba ne? To ashe sai ya danke sannan yake shimfiɗawa. Allah ka shimfiɗa mana alkhairi. Ya bayar? Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Alhaji Bashir. Alhaji Bashir kaninmu ne, mutumin kirki ne. Allah ya saka, Allah ji kan malam. Allah ka yafe malam Kadir. Allah ka haske kabarinsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Adam Abubakar Laddu. Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Muhammad Jungudo. Okay, baba yana nan? To Allah ya saka da alkhairi. Ya ba da 10,000. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya musu da albarka. Alhaji Muhammad Jungudo yana nan? Na ba da dubu, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Sulaiman Abubakar. Dr. a same shi. Barista Ibrahim Abubakar. A same su duka, ka same su yanzu. Abinda suka bayar Allah ya saka musu da alkhairi. Kyauta sadaka a cikin azumi ya fi wata. Akwai abin da ya faru a anguwanmu, gashi nan ana ɗauka a duniya. Na zo kafin wani ya zo ya sa mana hasken wannan abu.
Ya suke kiran shi wannan hasken? Sola. A masallacinmu na anguwanmu. Malam Nafi'un yana nan, ya san haka. Yana anguwan yake, yana da cikin ɗalibanmu. Mun zo za mu yi sallah kawai sai ta ɗauke. Sai na tashi a masallaci. Na ce jama'a mu taimaka fi sabilillahi mu yi lancin yanzu. Akwai wani Alhaji Ahmad mai leda, sai ya ce malam ni zan siyo jan na kawo. Janareton yana nan. Wala malam ya sayi jan nan bai daɗe ba ya rasu. Kullum aka haska wajen sai in ce yadda kuka ga ya haska masallacin nan haka Allah zai haska mishi makwancinsa. To da aka ji wa'azi kuma sai wani ya zo ya sa mana sola ma gaba ɗaya. To ita duniya haka ake. Duk abin da ka riƙe ɗin nan ka ci fa shadda zaka kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam ka samu gun da zaka zauna kada wani ya kore ka, rigar da zaka sa ta dagargaje, abin da zaka ci ka kai shadda, abin da ka bayar na addini shine naka. Eh, Allah ka tausaya mana.
Ibrahim zai ba 5,000.
Barista Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi.
Raja ma 5,000 ya bayar.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai Dr. Suleiman, sai Alhaji Awwal Ibrahim PA, sai Malam Anas Bakanike, sai Alhaji Abdullahi Sa'ad, sai Alhaji Sani Modibbo, mataimakin shugaban malamai kenan. Sheikh za ka rubuta, kuskure ne ka rubuta Alhaji anan. Eh, sai Malam Babbo Bashir. To Allah ya saka da alkhairi. Sai Alhaji Ishaka Ahmad, haka ne Donga, haka ne, Allah ya saka da alkhairi. Sai Alhaji Abdurrahman, haka ne, Suleiman Tanko, haka ne ko Abdulkarim ne? Abdurrahman ne ko Alhaji Abdurrahman Suleiman Tanko. Waɗannan bayin Allah, Allah muku albarka. Yawa, wannan abubuwan shine abin da ya kamata mu yi shi. Kuma wallahi da kuke ganin mu nan, abokan zaman mu ba sa wasa da abin da ya shafi media, ba sa wasa. Ku duba wani abu in baka sani ba, farfaganda na abokan zaman mu. In ka zo gari na musulmi sai ka je ka samu sun yi katon coci akan hanya, ko ba su da ba inda za a zo ranar Ladi ya ka duba su wuce su huɗu ba ko biyar. Duk farfaganda ne da shi ake cin mutane. In ka zo sai ka ɗauka ai garin su ne, amma ga musulmi sun je sun yi masallaci wai Allah ga naka, sunan shi kenan Allah ga naka. Duk bai wuce mutane 10. Yanzu ina son samu ne wannan masallacin namu daga nan ya kai har ƙarshe. Ka je masallacin Annabi kai kallo kafin ka zo Rauda. Yanzu haramin Makka nan da kake ganin sa, da iya Makka gaba ɗayan ta kenan garin. Sayyidina Umar, ga abin da ya faru, ina ga yana cikin wannan magana. Sayyidina Umar ya zo zai ƙara ɗakin Ka'aba. To akwai gidan Abbas, Abbas kuma ƙanin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar kuma yana kan khalifanci. Sai ya kira Abbas, ya ce Abbas, ya ce muna so ƙara masallaci, musulmi sun ƙaru. Gidanka idan ya kai dirhami 1000, to za mu ba ka dirhami 10,000, a ninka maka sau 10. Sai ce Umar ba zan bayar ba, kuma ba sai ba. Sai Umar ce kuma zan kwaci. Sai Khuzaima ya tashi, Huzaifatul Yamani sahibu sirri Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce a, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma sai na Umar ya ce amma kafin na ƙwace zan kira Huzaifa, shi ne ma abokin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kira Huzaifa, Huzaifata, sai kira Huzaifa, Huzaifatul Yamani. Ya kira Huzaifa ya ce masa, ya ce ma Abbas, ga ni ga Abbas, ga abin da ya faru tsakaninmu, amma kai ne abokin sirrin Annabi, ga abin da ya faɗa, ga abin da shi Abbas ya faɗa, me zaka ce? Sai ya ce wata rana na tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari wannan abun ya faru a Baitul Maqdis da ɗaya daga cikin annabawan Allah lokacin da za a ƙara wannan masallaci Baitul Maqdis wanda yanzu ake ta arangama tsakanin Falastinawa da Yahudawa. Sai annabin Allah ya ce ma wani mutum gidansa yana kusa da masallaci, ya ce ka sayar mana da gidanka mu ƙara masallaci. Sai ce sai ya yi shawara, ya ce to za mu karɓa. Ya ce take Allah ya turo mala'ika Jibrilu Ya ce ni inda za a min ibada ba a min shi ta hanyar zalunci, ba zan karɓa ba. Huzaifatul Yamani da ya gaya sai na Umar haka, sai ya ce ya Abbas, na bar maka gidanka, kuma mu kuma za mu yi ta sallah haka a takure. Zai shi sai ke da gidan fi sabilillah. Duba yadda suke wannan ba ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan aljanna, ba sai ya wannan sadaka ba, ba sai ya sadaka ba, dan aljanna. Amma saboda aljanna yana neman wani gida da ban bayan wannan sai ba da shi fi sabilillah. To ina ga mu wannan abu da wanda muke yi, sai ka mutu zaka ce oh, ce malaman nan sun ga mana gaskiya irin aikin nan. Duk wanda ya zo mutuwa, Allah ya la uqsimu bi nafsil lawama. Haka ne ko? Ba sai na rantsa da rai mai kanta ba. In ka ga aikin alkhairi sai ka ce ina ma na ƙara. In ka ga baka yi aikin alkhairi ba sai ka ce ina ma na yi. Sai sa sai ka zargi kanka. To saboda haka ƴan uwa musulmi, wannan abubuwan wayoyin da suke mana da in kai kaga waya yanzu ka ɗauka 10 ta za ce kai karatu yana tafiya da kyau, amma ana ba da shara kaza, ka ce su nemi kaza da kaza, masu media daga Gombe da kaza da ba su shawara kaza da kaza. Malam ka zo ka ba mu shawara ba da kamar sa daidai ne. Wannan abu da za su rinka yi har tashin kiyama. Dukkan mu nan muna da lada, muna kusa kabari. Wata rana wanda ya ji wannan karatun ya shirya, kana kwance a kabari ana baka lada. Abu ne wanda zai tafi duniya gaba ɗaya. China fa mutum yana cikin yana kallo. To ya mu wallahi malam kace da garuruwan da suke mana, akwai wani barista ɗan Yobe ne, Barista Lawan, ina ga yana PA ne na gwamnan Yobe. Yace ma aka maka lawo ga wani daga America zai maka tambaya. Yace bismillah, shine mutum tambaya. To saboda haka yan uwa musulmi, duniya ta riga ta canja. Mu yi addinin nan tsakaninmu da Allah, wata rana duniya muna lafiya, kuma baka san ranar da zaka mutu ba. Shi kuma kuɗi da kake ganin sannan ba ranar da zaka daina san shirin da kai filo da ƙasa. Yanzu baka da 10,000, ran da ka samu 100 za ka bar ruwa. Kace na ma kai 200, in kai miliyan ka kai dan wuta ne, dan wuta da ana huta ba da bai huta ba. Ko ba shi ne na ɗaya a Afirka ba. To zai ke son kuɗi da riga maka ba ko shi da su ai ba abin da yake kosar da ɗan adam illa tura sai da ya filo ƙasa an gama. Allah ka samu cika da imani. Abin da muka yi Allah ka ba mu da nasa, abin da muka yi Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Ai ban gani ba. Sai gobe insha Allah. Okay, to Allah ya masa bukatun sana alkhairi. Sai gobe mu neman taimakon ko insha Allah, Allah ka mai.
To Allah ya saka da kai. Malam ƙara barka da sa Allah sanya a mizani da suka taimaka kuma Allah sa
Ke ba ni ruwa.
To bayan kafin addu'a akwai sanarwa kamar haka. Akwai wani wanda yake ɗan uwanmu ne, soja ne, ahli sunna ne, dan agaji ne ba kuma yana can Lagos ko. To da yake buga alai sani cewa mahaifiyarsa Allah mata cikawa a wannan dare insha Allah. Sannan kuma ana gayyatar al'umma zuwa jana'izar wannan a tsohuwa ne.
Allah gafarta mata.
Gobe amin ana ganin ƙarfe 8:30. Sannan inda za a yi jana'izar shi ne can anguwar Nasarawa, gabar da masallacin Juma'a na tsohon masallacin. Allah ta'ala ya ba mu iko zuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya ramshe ta, kuma ya da mu da Allah ya sa mu shiga da imani. Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wa sallam ala alihi wa sahbihi wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala.